Jama'a, 'yan uwana musulmai na duniya baki ɗaya, kowa da kowa, na makuwa fata alhairi. Da Allah mu riƙe son annabi, mu sa annabi a zuciya, mu riƙe ƙaunar annabi, mu so annabi fiye da komai a duniya, shine kawai mafita gare mu. Duk mai ƙin annabi ya tabbata taɓaɓɓe, ba zai ji daɗi duniya ba har zuwa lahira ta. An za mu yi la'akari da Abu Lahabi, wannan ma kaɗai ya ishe mutane su tsaya su san matsayin annabi. Kadiba mana me Allah yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yace tabbat yada abi lahabi wa tabban. Yace hannayen Abu Lahabi sun taɓe, shi kuma ya taɓe. Ma agana anhu malahu wa ma kasaba. Dukiyarsa bata masa amfani ba, haka abin da ya tsururuta kuma a duniya. Sayasna naran zata lahabi, da sannu zai shiga wuta ma'abociyar balbali. Wa mar'atahu hammalatul haɗabi, da kuma matarsa mai yawan ɗaukar itace tsidau a sa a hanyar annabi don ya taka. Ke fiji da hablum min masadi, a cikin wuyanta tana ɗaure da igiyar kaba ranar kiyama. Kadiba haka gani matsayin annabi. Saboda miye? Ƙiyayya da Abu Ɗalib da yake nuna masa, da matarsa da ta biye masa, sun tabbata tababbi. Wai haka zo kana wasa da matsayin annabi, ka ji ana yaba annabi, ka ji ana martaba annabi, ka ci ana kai annabi matsayin da bai kai ba. To babu wanda ya san matsayin annabi in ba Allah ba. Annabi mutum ne ba mutum ba ne, mutum ne ba kamar kowa ba. Babu wanda ya san annabi sai Allah. Mu girmama annabi, mu so annabi, shine mafi alheri gare mu duniyar mu da lahirar mu. Ni dai ina son annabi, son annabi na cikin ƙirjina, kuma babu da zan hidda son annabi a zuciyata. Ina roƙon Allah sa an rayu da son annabi, in mutu da son annabi, in tashi da son annabi, a aljanna ma an rayu kusa da annabi. Fata na kenan, yan uwa, mu riƙe son annabi, wannan shine.